Yana da kyau ka yi wa ɗanka kyakkyawan tanadi ta fannin bashi ilimi mai nagarta domin gobe ta yi kyawu a gare shi, musamman a wannan ƙarni na karatu ta fannin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Idan kuwa haka shine muradinka, kana buƙatar ka kai shi makaranta da ta yi tanadi domin bashi sahihi kuma ingantaccen ilimi. Elite International School Kano, inda muke da ƙwararrun malamai da suka yi fice wajen sanin dabarun koyo da koyarwa. A makarantar Elite International, muna da kayayyakin koyo da koyarwa da ke tafiya daidai da zamani. Janareta domin ba da hasken wutar lantarki. Kuɗin makarantarmu kuwa na da rangwame ƙwarai da gaske, wadda hakan zai baka damar miƙo mana yaranka domin mu kula da iliminsu. Muna nan a bayan gidan Belmo kan titin Gwarzo a Rijiyar Zaki, Kano. Lambar waya 08035924729. Email eliteinternationalschool@gmail.com. Makarantar Elite International. Ilimi shi ke haskakawa.
Babula tana ja ya Aisha. Babula tana ja ya Aisha. To bismillah zan waƙe Aisha. Bani basira rabbi ya huwallazi. Yau zan waƙar ba maja ya Aisha. Allah ya maki zakaiya mama Aisha. Allah ya maki albarka jaya Aisha. Ya Allah sarki ya huwallazi ka haɗa na da baba jaya Aisha. Sai na zo gunki jaya Aisha. Na zo a Kano nan cikin gari na jiyo jama'a suna
Salamu alaikum. Lafiya galau. Madalla, madalla. Abin da ya kawo ni, na zo ni ma na biya hannun jarin da kowa yake ƙoƙarin shiga nan gurin. Eh, to shine na ga abin da zamani ya kawo. Ai kaga ba ai wasa da shi ba. Eh.
Baba, me nake gani nan?
Kuɗin ne.
A'a, to ai baba mu ba ma karɓar kashi. Muna da tsari a kamfani. Za ka zo za mu baka account number ka je ka sa a banki.
Au.
Tela kawai za ka kawo mana. Sannan kuma za mu baka fom za ka ciki.
To.
Sannan in ka kawo mana tela za mu rubuta maka receipt mu baka.
Ba kwa karɓar kuɗi.
Ba ma karɓar kuɗi.
To me yasa?
Eh, dalili saboda gujewa harkar 'yan damfara.
Eh, yan damfara ko? Eh, a eh gaskiya na gane, na gane, na gane. Eh, gaskiya ne. A wannan gaskiya ne. Ai yan damfara abin gudu ne. A gaskiya ne. To kaga idan haka ne kuwa, to babu shakka Ja'e Transport Services babu shakka sun zo da kyakkyawan tsarin da babu irinsa. Gaskiya ne. To ba ku ne zan ji wala kar a kan
Insha Allah ba matsala.
Ka ina wanda gani.
Ga masu buƙatar sayan hannun jari a Ja'e Transport Service, sai a neme mu a babban ofishinmu da ke Badawa Layout of Sardauna Crescent Kano, ko lambar waya 08033215376 ko 08164445535. Ja'e Transport Service, don bunƙasa tattalin arzikin ƙasa.
To ni me na tare mata?
Baki tare mata komai ba.
Haka ne?
Ya wuce wai. Eh.
Yar mai ganye.
Ina ta sallama babu wanda ya amsa min cikin ku, lafiya?
Ku amsa mata.
A sallamar ma sai an ba ku izini za ku amsa min sallama? Me ke faruwa ne ne?
Mama, ba abin da ya faru, shiga ɗaki ga nan zo.
An ƙi a shiga. A matsayina mahaifiyarki a gidan nan?
Kana gab da rasa ta kamar yadda ka rasa tsohuwarka.
Ta zo ta durkusa a gabana ta ban sannan kuma duk zagin da yarki ta mun ta maimaita shi a kanki.
Yar mai ganye.
Ke baby, ba ni kuɗi na. Rauniya kawai.
Na sani idan na bar miki kuɗin nan ƙarshe a roci da kodin zai ƙare.
Ai gwara ni shaye-shaye nake yi, ke kuwa fasata fa kike yi fa.
Ba ni wayata.
Dalla gashi wannan jakar wayan ma wani daraja zai yi.
Allah ya shirye ki.
A a a taɓija. Allah dai ya shirye mu gabaki ɗaya don kowa da nata a jikinta.
Kai wane ne? Ina gidan yake ma da sai ka kafa wa mutane doka sannan za su shigo?
Yar mai ganye.
Ido na yake gane min haka.
Hawan jini ne.
Gani hajiya.
Ban gane ba, in sa ka girki sai ka fita?
A'a, na gani cewar shara ta cika ne har tana zuba, shi yasa na je na kai na zubar.
Yar mai ganye.
Tala, ina son ganin mai gidan ne.
Mai gida? Gashi nan yana wanke min mota, kuma idan ya gama akwai aiki da yawa da zai yi min.
Hajiya, a kawo musu kujeru.
Mama, dan Allah ki ƙyale ni. Ba zan fa ƙyale ki ba, mu je.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Yar mai ganye.
Ɗaya karuwa, ɗaya barauniya, ɗaya shaye-shaye take yi.
Na rantse da Allah zan iya cire zanin mutunci na yin ƙasa ƙasa da ke anan in nuna miki cewa ba tsoron ki ake ji ba fa.
Haka dai za ku ƙare, uwa tambaɗaɗɗiya, uba solobiyo, ga kuma ɗan daudu.
Kwarai ma kuwa. Baba, gidana akwai tsari, dan Allah kake firgita. Baba, dan Allah ku ta muje baba, don Allah kake ja mu wani abu.
Yar mai ganye. Ga kwarkwasa, ga iya rangwada, ga ƙaƙuduma, ga kutungwila, ga kankajeli, ga kisisina. Ta sai da gulma, ta sai tabarma, ta shimfiɗa, ta ji daɗin tsegumi. Yar mai ganye.
A shari'ance, idan ɗa ya kai munzalin sallah, idan ya ƙi yin sallah, cewa a kai mishi duka.
Za a gyara, za a gyara baba.
Shi zai dafa abinci, shi zai share gida, shi zai yi wankan yara, ya wanke banɗaki. In ko yaƙi a radu ta farmai.
Wane mutum? Ya isa uwarsa ta yi magana sai ya saurare ta, har ta kamun ciwon ulsa ko ciwon zuciya?
Yar mai ganye.
Ko ina ana yi yayi ne.
Saƙa a mugun zare.
Yar mai ganye.
To ke wani mataki kika ɗauka?
Sai na kashe ta.
Ƙarya ne, ba ku isa ba.
Yar mai ganye. Labari da tsarawa Maj Alhajij Hotoro.
Mafita ɗaya ce kawai, ki haƙura da yin sallah.
To idan na mutu me zan faɗa wa Allah?
Shiryawa Abdulaziz Dan Small, ɗaukar nauyi Yusuf Yunus.
In zaki mun kwashi kwashi, sun irin kwashi kwashi zaki mun. Amma ki da mun yan tasha irin waɗannan.
Wallahi baki isa ba, sai kin bar gidan nan.
Kina burin kunya.
Ba da umarni Alugum Sak.
Sai ni yar mai ganye, maganin takadarin mijin da baya lallashin matarsa.
Yar mai ganye.
Ma me yasa za a min haka kuma?
Kaddara ce. Kaddara ce ta zo da haka.
Dan wani irin mummunan kaddara ce da ba za ta zo tuntuna ba, sai da ta bari mun shaƙu da juna. Kai Jummala, ko da dai akwai kaddara, akwai kuma sanadi.
No woman wants to be in submission to a man who isn't in submission to Allah. The Kannywood Small and Mighty producer, Abdulaziz and Small and Global Time Movies bounces back with Jummala.
To bari ga miki, da hakan take. Ni kaina ba san ki nake ba.
Zan ɗauki mataki a kansa tsatsaura, na san me zan masa.
Wallahi yayi, ina bayan ka. Don abin yana ci min tuwo a ƙwarya, yana damuna wallahi.
Ni fa a wajena zaman da zaki a gidan nan, zaman wahala zaki tamkar kare a karo.
Two lovebirds vows to live together forever in love, peace and harmony. Jummala. Sadly, her parents reject her choice for undisclosed reasons.
Shashasha banza, shashar hofi, wadda baki san inda ike miki ciwo ba. To an ki ki auri falalinki abinda zaki.
Na shiga uku. Wace irin masifa ce take shirin tunkaro ni, ya zan yi da rayuwata?
Jummala, ɗago kanki. Wane ne mahaifinki?
Kai ne.
Jummala, a matsayina na mahaifinki, na umarce ki da ai wannan al'amari.
Kenan baba, na amince tunda umarni ne.
Both of them are now living in torment, pain, and anguish. Jummala.
Kakanni na talakawa ne, iyaye na talakawa ne, ni na auri talaka, kuma sannan haifi ya ta auri talaka ba zai yiwu ba.
Ka karya gwiwa ka kenan, gwiwa ka ta yi sanyi.
Dama ni tun a baya ina so magana, amma da zarar na buɗe baki ina so in ce wani abu ne, sai ta riƙa cewa ita gaskiya rufa mata asiri kan in ce komai.
Ka ji tsoron Allah.
A'a, kin ga, shiru da bakinki da Allah.
Screenplay Hussaini Ungwa Uku, co-producer Abdul Baga Hotoro, producer Abdulaziz Dan Small.
Lalle ya zama wajibinka ka saki Jummala saki ɗaya.
Jummala, directed by Ali Gumzak Sak.
Shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, ya wa kowa ta waye, ya ji daɗi ya ware, ko mutuncin al'umma bai gani. Shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye ya buwayi iyayensa. Shegen ƙauye ya addabi maƙotansa. Shegen ƙauye ko ina ba mai sansa. Sai 'yan iskan cikin gari daga tamakarsa. A gabayan.
Yau ku ƙara so da Allah.
A ajiye jakan daga nan mana kai kuwa.
To.
Ya za ka dinga fama da jaka riki riki? Ajiye ta nan.
Wannan gaskiya ne.
Ina jin ku.
To,
Me ke tafe da ku?
to. Da farko dai, kamar yadda na gaya miki a can, ni mutumin dogo ne, ko ba haka ba ne? To tun da daddare muka taso jiya da daddare. To da na ga dare yayi sai na kai ta gidan mai unguwar mu can ta kwana. Ta yi ci abinci, ta yi wanka, ta canza kaya. To shine kuma da safe muka duka ko tashin wuri na ce to ga ta dai.
Gaskiya ka yi kyau.
Waya da gaskiya.
Ba ƙaramin dabara kai ba da ka kawo ta gidan nan, saboda mu ka san gidanmu akwai saukan baki.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Sannun ki ko?
Yawwa, sannu.
Daga ina?
Ni daga Lagos nake.
Eh, cunkus ɗakin tsumma makarinki sai an dawo. Lagos kenan. Wannan kirarin Lagos ne.
To, ya sunanki?
Suna na Randa.
Amma dai da fatan kin san gidan da aka kawo ki ko?
Allah sarki.
Na sani.
Kina ganin ba matsala za ki iya zama?
Ba wani abu, saboda shekara na 2 ni ma ina zaman kaina a Lagos.
Ye? Jar uba. Biyu a can Lagos ɗin? To, za ta zauna.
Ah, to shi kenan.
Mm.
Gaskiya to Allah ya taimake ki.
Mm.
Eh, kin zo gidan nan akwai sauran ɗaki ɗaya. Yanzu zan baki ɗakin ki zauna har tsawon kwana 10 kyauta, ba za ki biya ni ba.
Yau.
Daga kwana 10 nan kuma sai ki dinga biya na kowane rana.
Wannan gaskiya ne.
Kyauta kwana 10?
Eh, kyauta. Ka ji abin da a dogo ba za a iya ba.
Gaskiya kuna da kara.
Allah sarki.
Kuna da kara har na kwana 10? Mu a can an maka adalci a baka na kwana ɗaya, washe gari ka ci gaba da biya, idan baka da shi kuma a kore ka.
Eh, a dogo kenan.
A'a, to mu dai nan haka muke yi. Idan ka zo za a baka ka zauna har tsawon kwana 10 kyauta, sai ka ci gaba da biya.
Nan su
Eh, kuma ina son in faɗa miki tunda na ga ke baƙuwa ce, eh, da kuka shigo baki ga wani a tsaye ba?
Eh.
Yawwa, to ina son in haɗa ki da shi sai ya kwana a ɗakin ki tunda ke baƙuwa ce ba.
A'a. A ai biki wannan, ai za ki ɓata rabarki da tsalle. Ai biki a daidai ba. Ki tuna fa cewa tun da ka dogo fa na baro ƙauyen mu fa, ni fa cikakken ɗan dogo ne fa.
Kuma na fito daga doguwa, na biyo na duka ko na biyo hanya ta Falgore fa saboda in sami irin wannan tsintuwar barauniyar makauniyar kasuwa. Kuma yanzu har ki ce za ki haɗa ta da wani?
A'a.
Ai saboda irin wannan ƙazamar kasuwar nake baro doguwan tuho.
A'a.
Daga nan zuwa na shigo Kano zan samu wata barauniyar wata gararuma na samu na raruma.
A'a.
Da na shigo Kano sai in samu guri.
Kuma a ƙafa.
A'a, kai da na ga kana da gida a garin nan.
Kuma ina da gida.
Ai kaga sai ka tafi ko gida shi sai ka bar shi shi tun da ɗan gida ne ba.
A'a, ya haƙuri, ya haƙuri. Ko takobi da yake da gida iya fita ya sha jini koma. Ai kawai ki rabu da ni, kar ki ce wani ina da gida.
Yanzu dai a'a.
Zan zauna saboda maganin sauro da alewa ɗinya da gulli suwa iloka.
Ni dai yanzu ka yi shiru in
Yar bagala da yar tsala duk tana buƙata zan kai mata ɗaki. Tula.
To yanzu dai ƙyale shi, ba wani abu.
Eh.
Mu je mu in ya so duk abin da nake buƙata riƙa miƙo min ta windo.
Yawa maganin sauro ɗan kilishi wannan yar bagala da wannan rogo.
Ai sai yanzu. In ga Allah kan murmushi kuma wancan
Ɗan dogo ne. Ɗan dogo ne ni, ɗan doguwar mace ne ni.
Eh, ka ba wani abu.
Yabba!
Eh.
Zo mu je ban jakar za a zo a ɗauka.
Kin ga da Allah nuna ɗan doguwar ɗakin.
A'a, tsaya nan mana mu dawo mana.
A sai kin nuna ɗan doguwar ɗakin sa wallahi.
A'a, bari a nuna masa ɗakin. A'a, ka tsaya mu dawo.
Wannan gaskiya ne.
Tsaya, ba tare muka zo ba.
Ɗan tsaya.
Zan dawo.
Tsaya mana muna.
Za a mai da ni ɗan gajeriya, ɗan doguwa ne ni.
Shigo, shigo, shigo. Kin ga ɗaki ko? Kin ga ɗaki ba kowa. Kar ki damu, kamar yadda na gaya miki, kwana 10 za ki yi kyauta. Ba ko ƙwandala. Daga nan, tun daga wannan kwana 10 sai ki ci gaba da biya. Idan ya so idan kin gaji da zaman ki, sai ki fita sai wani ya shigo, haka ake yi.
Na gode.
A kar ki damu. Ina jakar taki? Oh, a kar ki damu, zan sa a shigo maki da ita.
Ai tana.
Sai a ci gaba da business ko?
To shi kenan.
Ba sanya. Ki sanya, ba mutunci, ba tausayi.
Ina saka
Kuɗi kawai. Ci gaba da business.
ki gani
A ci gaba da business banda sanya. Irin su Oscar in sun zo, kan ki raga masu.
To masha Allah.
Karɓe su ki ƙara gaba.
Ai ƙaton ciki ne da shi.
Saki ruwan salon kiɗa muku ɗan salona, na ga mata suna dara daga ambato na haba. Hai! Haka! Sama mata! Ba da ruwan salon kiɗa muku ɗan salona, na ga mata suna dara daga ambato na kai. Ba a bugun kalangunmu da sanya-sanya, ba a shiga irin gunmu da baya-baya. Rawar kiɗanmu sai an cire kunya-kunya, zan so ku gane gatan murhu tukunya haba. Iye da sanne-sanne yaro haka nan ya girma, ni ba na miƙa hagu baka inda dama. Kyawu ake buƙata a cikin makoma, a cikin batunmu ba ma saka ƙarya-ƙarya kai. Kai sauya kama karki taso da batun baya, da zare za a ɗinke bakin ƙarya. Wani ya yi rawa an ba shi kuɗi da kaya, ga wani ya yi ya ci duka a garin magarya kai. A'a, daga jarka sai aka aje jummai, mata an kai wa gyaɗa sai ta yi mai. Daga gona ne akan samu fari da mai mai, daga turmi ne ake yin zancen taɓarya. Haba!
Jummai. To na ji duk abin da kenan. Ki jira ni. Da daddare zan zo. In na gama saisaita komai a ofis ɗin.
Ai ko yau tanadin ka na musamman za a yi maka, domin yau tanadi ne maka wanda baka taɓa tunani ba. Ai baka sani ba, ai yau har da 'yan kaji ma da 'yan shiloli duk za a haɗa a yi maka farfesun su. Na ji ma kaman kana mura ranka.
Murya ta ɗan canza.
Na ji ai.
Ina mura, ina yin mura.
Ai yau dole ai wannan farfesun mai ɗan yaji yaji, mai ɗan ruwa ruwa, wanda zaka dinga ɗan ci kana ɗan tsotsan ƙashi, kana ɗan taunawa, kana yarwa, kana ɗan.
Jummai, turmi sha kai. Turmi sha kwaramiya.
To kaga, ni yanzu wucewa zan.
To.
Sai a ɗan ban na ɗan.
Kai. Oh, kin ce mun kaji. Oh. To.
To ai hadda na can duk za ba ga wasu can na ga ka
Ai kin ga kashi kashi. Ke ne san kuɗi ke wallahi tallahi. Ba kya wasa inda aka ce magana ta kuɗi ce.
Ai kuma yalla bai ga na can ɓangaren. Ai yau har da kai da kafa za a haɗo maka.
Kajin manya-manya za a yi.
Banda kaji sai an haɗo maka da rago, kai da kafar rago a haɗa a maka farfesun kala biyu. A kala uku zai fi daɗi. Kaga sai ka zaɓi wanda ya yi maka. In na kaji kake so, in na ɗan shiloli, in na kai da kafa kake so.
Na rantse da Allah ko mace shi ne ke sai ta gidan nan. Ba shakin da zai zauna a gidan nan. Aje kuɗin a sashen kuɗi. Na rantse da Allah kowa sai ya bar gidan nan. Kowa sai ya watsa a gidan nan.
Garba.
Aje kuɗin a sashen kuɗi.
Garba. Me yake faruwa ne?
Wai wannan hanyar yar wahala. Ina cikin ɗakin da sace mun kuɗi. Eh?
Look, look, Garba. Ka shiga da kuɗin cikin ɗakin.
Ya kike maganar ko ban shiga da su ba? Na shiga da su mana. A cikin aljihu na aka sa aka ɗauke.
You or her. Yes.
Wallahi sai an fito da kuɗi.
Ya aje kuɗi a cikin ɗaki na ba. Ya kama ni yake ta mun duka, ya mun shagen duka.
You just tell a lie.
Kaga, Allah ai ƙoƙari ko yadda za a yi mu gano waye barawon nan.
Yes.
Kawai mu ƙoƙari mu gano. Kai shiga duk wani ɗakuna da suke cikin gidan.
Ba wanda ya Wallahi ba wanda ya shiga.
Ba wanda ya shiga ɗaki. Ba wanda ba kulle.
Ina zuwa.
In ga wanda zai shiga.
Ina nufin ba za a shiga ɗaki.
Wallahi ba za a shiga ba.
Ku ne ɓarayin kuɗi na kenan. Ku ne ɓarayin kuɗi na kenan.
Kamar ya mu da barayin kuɗin ka.
Shi kenan, ina zuwa, ina zuwa. Wata irin na rantse da Allah ya bincike ɗaki ɗaki. Ɗaki ɗaki sai an yi bincike. Na rantse da Allah.
Tsaya ku, tsaya ku. Abin ma ta jan za a yi a fara daga ɗakin wannan bakon.
Buga mata, buga mata, buga mata.
Everybody must come out. Everybody must come out. Man over.
Kai, ni za ka nuna wa giya. Na ci uwar giya, ɗan sholi sholi ne. Ina ɗan sholi za ka nuna Ina ɗan sholi, na bubburma ma ƙarfe.
Kuma bayan kai sai bige mutane kake da
Wallahi na ci uwar giya.
Me yake?
Me ya faru?
Ni za a gaya wa giya.
Yana ina? Allah ya fara wanda ya ci.
Allah ina zuwa da Allah. Kuɗi na aka sace. Nake so in yi bincike a cikin ɗakin ki. Eh, a ɗakin ki.
Aka sata to me ya kawo kuɗin ka ɗaki na bayan kai ga ɗakin ka da garkuwar?
Ba kwa gidan ne aka yi satan, kuna gidan, saboda aka dole in caje kowane ɗaki. Dole in caje kowane ɗaki.
Maganan cajiwa ai babu, saboda ni ba tare da kai nake ba.
Ya ba zan yi bincike a ɗakin ki ba, ba kwa gidan aka sace?
Ga ɗakin wacce kake na ita za ta je ka bincika ta ɗauka.
Kowa sai na caje. Saboda haka dole ne mu shiga ɗakin na so mu caje daga ɗakin.
Ba za ka shiga ɗaki ba, bari in je kawai in ce wanda nake tare da shi.
Wallahi sai ne fito.
Bring him out. Bring him out.
Tsaya mana ya zo to.
Come on down. Come on down. Come on. We must take this room.
Ai ba hankalin kake ba sai ka kama ko
One by one.
Hey, shut up! Hey! When a policeman officer is down, everybody should remain silent! Yes! Yes! Shikenan. Kun shiru kawai. Kun shiru. Kun shiru. Ni na ga ɓarawo na.
To.
Ni na ga ɓarawo na, kun shiru abin ku kawai. Kowa ya koma ya zaman shi.
What is why barawo?
Kai. Kai ne ɓarawo.
Wallahi Na fi ƙarfin sata wallahi.
Kai ka ɗauka. Kai ka ɗauka mun kuɗi.
Kamar ya na ɗauka kuɗi. Kai ne.
Kai
Kai tana ya mutu ne wannan. Ka ji kunya.
Kamar ya ji kunya.
Kamar ya. Me faru?
Ke.
Shekaran uku nan.
Ƙarya ne. Ya za a yi
Ya za ku
Ke, idan kun isa da wani na za ka
Kama mata ma kuma.
Dan ka isa Allah shi tsina sai ka fito min da kuɗi na, kai ne ɓarawo na.
Wallahi sai ka fito da kuɗi na.
To, nawa ne kuɗi ka?
Kuɗi na ₦800 ne. Ina 800 ne.
Ya baka 1000.
Dole yayi. Kawai malam, kawai kun zo kawai ka zo kawai daga dogo kawai kana sace wa mutane kuɗi. Ba dole ma mutum ya yi dawa ba, inda kun hana mutum ya yi sana'a, kun hana mutum ya yi sana'a da kai da ɗan uwanka, kun zo kawai kuna sace wa mutane kuɗi.
A'a. Dan wana ne. A'a.
Duk macuta ne.
Ai dan ai ala ala dana ni ma dan Alasa ne. Abu da yasa kaga kuma shi da kaji Alasa mai lashe kuɗin jama'a. Ah, kaka ta kasa ma ka Alasa.
Dogo kenan.
Ba ni kuɗi na, ba ni kuɗi na.
Saboda zai riƙa lashe lashe. Ya lashe kuɗi. Su wana kasa ta tafiya ya haƙuri ba laifin mu ba ne. Eh.
Kai ai ka ji kunya, ashe macuci ne kai kana.
Ku sasanta, ku sasanta, kar ku sake sa ana rigimar ku.
Eh. Eh.
Ku sasanta.
Kana ɗan sanda amma ka cuce ni.
Duk kai ne kai wannan saka kaban mu a cikin
Da tafi nan ya tashi nan ya tashi garan tafi da kunya
Ka fara ka ba mu waje.
Wanda ya tashi ba ka zo ka
kunya da iska ma
Ku
hargitsa mu.
kunya.
ne ya kamata ku karɓi kuɗin mutane amma shi kuke.
Ni kunya su yi sati ne kada da ba kuma.
Da aka yi kuɗi ya zo wurin shi daga ɗaki.
Ai yanzu komai ya koma technology. Yanzu baki taba ji na ce kiyashi ya jawo takalmi daga wani daki ya kai wani daki ba. To da haka na yi kuɗi din ko bera ko na bai ina tashi na gan shi a gefe na shi ne na.
Ɓarawo ne kai dama
To kike ki gani da yanka na nan.
Amma ka ji kunya. Kuna.
Yanzu idan kin ga baki na nan idan an samu duk da aka ci an kara mai baki na fati haka nan ya zo nan.
To ya aka same shi ya zo wurin?
Ta ya za yi ki daga kin da cin hakuran ki kenan. Ki bani kada kara mini son baki kara biya kuɗi din da kara mini son baki. No. A'a. A'a. Afuna na. Afuna na.
Yau. Haba malam. An kana so ka ga yabanyar gero, samar taki. Idan ka saba gero taki ka samu kindirmo, fari ka samu.
Shegen ƙauye, shegen ƙauye.
Amma kai ɗan guntu ina da tabbacin cewar wataƙila giya ka shawo ka zo ka tsaya kai min ƙememe a kaina. Ba ka da hankali, ba ka da kunya. Kai baka san cewa ni ne na haife ka ba ko? To Allah ya baka sa'a.
Baba, Allah ko in banda ina ganin ka haife ni ko sai na jefa ka a jarida.
Wa,
Wallahi.
ni za ka jefa a jarida? To amma na ga alama cewar kai ɗan ƙanƙani ɗan guntu ɗan guntu ba neman albarka kake. In dai kana nema kanka albarka da daraja da ci gaba na rayuwa, ka san waye mahaifinka, ka san daraja ta, ka san kima ta. Kuma tunda baka sani baka je kai ka ci gaba.
Baba, na rantse da Allah.
Yaro kenan. Ai baka sani ba. Ni mahaifinka, ni kake gaya wa cewa za ka tsindima na kotu. Ko? To ba kotu ba, ka kai ni majalisar ɗinkin duniya ta ɗinke ni. In ka tsindima na kotun ka tsamo ni ka kai ni majalisar ɗinkin duniya. Su ma su ɗinke ni gaba ɗaya. Kai gafara nan.
Baba, wallahi ko wallahi in banda kai zan zabga ma mari, na rantse da Allah.
Yaro kenan.
Wallahi.
Ai kwada daga kanka an daina mari. Allah ka tsindima mun tafi daga kanka, wallahi yaya sun daina marin iyayensu. In ban da cewar Allah ya sa min ƙaunar ka kai ni ne na haife ka. Irin abubuwan da kai mun na ƙare ma kallo sai in ce kai ba ɗan adam ba ne. Yanda ka san kurege ya shiga gari haka kake. To amma na yi shiru, na ƙi magana.
Dama dole kai shiru tunda kaga in ni kurege ne kai ma kurege ne.
Ado. Har ka zo kana wani kirarin ɗauko maka, na ƙi da ɗauko maka ita, na ƙi da fito maka da ita.
Wallahi wallahi na rantse zatin Allah ka fito min da matata, na rantse da Allah, na rantse da Allah ina gaya maka.
Yaro kenan, yaro man kaza da ya ji rana yake narke ba. Na ƙi na fito ma da ita.
An ba ni ludayi ɗaya ne.
Wa,
Ɗan ludayi ɗaya.
wallahi ba za ka yi lude ɗaya ko cokali ɗaya ba zan ba. Lasa idan kai sai na tsine ma. Lasa ka lasa da ɗan yatsu sai na kwashe ma albarka wallahi.
Kace me? Kai.
Ka ce babana na kawo ƙara.
Baban
Ƙwarai ma kuwa, to mun ban da kai kan kai ya zai sace min matata.
yanzu kai yaushe aka yi maka aure har da za a sace ma mata ɗan ƙanƙanin yaro da kai haka? Ka ce wai kai an sace maka mata.
Kalle na fa ba yaro ba ne ba. I'm not small boy.
A
Kaga, inspector. Sai na tabbatar tukuna.
Sannan. Wannan ba me ka samu ne soja?
Mu gani da kyau.
Kai, jiya ma wadda kuma ban ji da daɗin ta ba, yanzu ka ƙara turbuɗa mun wannan. Kai na baban naka.
Na yadda gaskiya daga nan ka girma gatimi na.
Sai kai ma yaron ne.
Ai Allah, ai irin wa'annan da kake ganin su sai a hankali. Daga cikin aljihu yake samu.
A haba.
Allah wallahi. Kai.
Kula.
Anya babanka ba ɗan yankan kai ba ne ba kuwa?
Ni ma ina tunanin ko ɗan yankan kai ne ya zai sace min mata.
Anya da kai da uban duk ba 'yan bariki ba ne kuwa?
In dai ba ɗan bariki ba ne. Ɗan birni ne.
Za mu je nuna mun wannan baban da shi. Za mu kai. Za mu je za mu rinta makame a wajen. Ka tabbatar za mu same shi a gida?
Ƙwarai ma kuwa, yana nan a zaune ba inda yake zuwa.
To abin da nake so da kai. Idan muka je yin kame, za mu je za mu rinta makame gaba ɗaya a layin in ba mu same shi ba. Idan kuma ka same shi, idan za mu ɗauko MTD gaba ɗaya mu dira a kansa, in ka ce za ka yi tausayinsa.
Wallahi oga, in zone 1 za ka ɗauko ni ina so.
A kama uban naka ko?
Uban nawa.
A kama shi.
Ba laifi ba.
Baban hanya baban.
Baban nawa.
An gama.
Sajan.
Eh?
A ɗauki mota. Kai sai ka biya kuɗin saro.
Ba, oga, wallahi in 50 liters kuke so in zuba muku zan zuba muku.
Haba.
A je dai a kamo uban nan na.
Allah.
Da za mu je. A to kai me kake?
A shi ne.
Labai mu je kawai.
Kai ku muna zuwa, muna zuwa.
Bari ya bukin.
Ya kamata bukin.
Okay.
Bukin.
Ka riƙe sunan ko?
Na riƙe.
Ka riƙe unguwar?
Na riƙe.
Mu je.
Ga to na kai a
Kofur.
Yasa.
Aikin ɗan sanda bai lalace ba.
Gaskiya ne.
Amma abin da su oga sajan suke yi, shi sa jama'an gari suke mana kuɗin gora gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Suke ta surutai daban-daban akan aikin ɗan
Haka ne wallahi. Wallahi. Ba sa kyauta ba gaskiya. Baki ɗaya. Gaskiya.
Gawa ƙofar ɗakin baƙuwa? Wani irin kuma gawa? Salam kwankwan. Menene wannan?
Waye kashe shi shine?
Gawa? Gawa a cikin gidana? Wannan shine na yi gudun gara na faɗa zago. Can ba a yi kisan kai ba, ɗan zuƙe-zuƙe kawai da shaye-shaye aka sa sai da na sai da gidan nan na canja gida na dawo nan sannan nan a yi min kisan kai? Kisan kai ba!
Ai ba maganar salati ba fa, in kiran sallah zaki a nan sai an binciko waye kashe.
To, banda ba wannan wace ce? Ita ce mai janye-janye.
Ai babu wacce ta yi kisan nan illa ita, saboda tun da muke a gidan nan ba a taɓa kisa ba sai zuwan ta.
Wace ce baƙuwa?
Waye in ba Randa ba? Randa mana!
Ba wannan da ta zama da bala'i.
Kwarai kuwa ita ce.
Randa!
Ta!
Randa!
Ta!
Ke taras ki haka.
Je ki fito min da 'yar iska. Fito min da ita. Fito da ita. Fito, fito. Waye? Ki fito ki gani mana.
A nan ne ma sun ta ɗaki.
Ke Randa? Randa?
Gawa.
Ke da Allah kafara. Ki kalle mu, ki dawo cikin hayyacin ki, ki natsu, ki san me kike yi. Kai ki mun bariki, ki kalle ni tsaf. Tun kafin ai ɗaram aka yi kwalli. Randa? Me yasa kika min kisan kai a cikin gidana? Me yasa? Ni za ki janyo wa bala'i? Hey!
Wallahi, wallahi ba.
Ke, ki kisan ki ce waye kisa? Eh, mu za Mana gaskiya.
Waye yanzu gidan mu yana kisa?
Da Allah gafara ta. Rantsuwar karuwa wata rantsuwa ce? Ai rantsuwar karuwa ba rantsuwa ba ce. Ai karuwa Allah ɗaya za ta ce maka kawai ka yadda. Amma rantsuwar karuwa gaibu ce. Me kuke jira da ita kun zuba mata ido?
Shegen ƙauye ya buwayi iyayensa.
Ai tun da kisa ta yi, kisan kai ta yi, dole ne ita ma wular da ita a kashe ta. Ai annafsu bin nafsu, ai haka addini ya ce, saboda haka ita ma kawai.
An ki uwa, an ki uba.
Mata
An ki uwa, an ki uba.
Ki ba mu ma wata wahala a nan gurin.
Na ce ba ni na yi kisa. An ce ba na kisa to na yi kisa, na kashe. Idan da wanda ya isa ya zo ya ɗaukar wa wanda na kashe wa matsayi ya zo, ina daidai da mutum gani a nan wurin. Kai na kashe ɗin, na kashe.
Gara da kika gaya mana gaskiya. Me kuke jira da ita? Kun tsaya kun yi turba da
Tana tana mace na rashin fiye ma ke bari in gama da uwar ku tukuna.
Ai mu ne daidai da ke ba uwa.
Ƙara mata. Kuma gawar za mu caje.
Ai kai ma kuwa kai?
Kike yanzu ta fasa min kai, kina ga dutsen da ta ɗauko?
Kai dai wallahi ka zama ragon maza. Ina mace in gudu kana namiji ka gudu?
Na yarda, na yarda mahaukacin ina ne. Da namiji ne sai ya tsaya mu da mace.
Na shiga uku. Ashe jaba na kawo gidana ban sani ba. Ashe mai kisan mutane na ajiye a gidana ban sani ba.
Ke na raba ki. Tsohuwar karuwar Lagos ce, tsohuwar karuwar Lagos ce, ta ci Agege, ta ci Mantuwa, ta ci Mantu, ta ci gidan uban da ba duka.
Na shiga uku. Yanzu dole in dan waya in kira yallaɓai ya zo gaba ɗaya ya tattara mu ya tafi da mu domin kar ta kashe mu. Danne ƙofa ka danne.
Ya fi, wallahi ya fi. Gwamma a zo a tafi da mu duka gaba ɗaya a je a kulle mu a can mu kwana a sayar. Kwanan sel ya fi mana kwanan nan.
Yallaɓai, yallaɓai, kana ina? Allah ka kawo mana ɗauki, gidana ya hantsi ne wallahi. Ka taimaka mana, kar a kashe mu a cikin gidan nan. Me ka ce? Yau Lahadi ba kwa aiki? Sai gobe? Shi ke nan mun bani mun lalace, gobe kun zo ku kwashi gawa.
Shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye, shegen ƙauye.
A'a, when I say come, oh.
Gara ku sa ta bayan can kafin a kashe mu a wajen.
Sometimes I don't like it.
Ba zan iya ba, ni ba na son ma ya tsaya kusa da
So, ai abuwa hankali mana yana so ya magana kowa ya saurara.
Yawwa, yalla bai gara da wannan da ka ganta a wajen nan mai kisa ce. Jiya ta kashe wani da daddare don mun yi magana ta hau mu da duka. Kalli yadda ta yi ma wa'annan yaran duka. Saboda haka don haka a shiga tsakaninmu da ita kar ta ƙara komawa gidanmu.
Ai magana ta koma mata kai.
Daga nan sai lahira. Fara masu. Kile. Oga sir.
Can you see?
I can see, sir.
Kama mai.
Yes.
A sai ka kawai ku me yasan ya
Me zai kai ni sel? Ba inda zan je. Ba zan je ba, zan ban yi komai ba ne, ba zan je ba.
Let me hit this.
Ai ko har da ni za a yi ba zan tafi ba, an yi ban yi laifi ba. Ba laifin da ya yi ba.
Yaya, shi wannan yaro ya kawo mana ƙarar shi. Ya ɗauke matar wannan bawan Allah ya sace ta arsa inda yake.
Kidnapping.
Kai! Alƙuran ƙarya yake.
Kidnapping.
Allah ya ƙara maka matsayi, ƙarya yake wallahi tallahi.
Kidnapping. Kidnapping. Kidnapping.
Ƙara masa
Kidnapping.
Allah ya ƙara maka
Mutum ga kuɗi, ga mota, ga kaya, amma duk ka rasa abin da sai mutum. Ƙara masa bari ɗaya.
Wallahi baka sani, wallahi da kai
Ina ga ko baya jin ka ne wannan dan
Karbi. Wannan ai Amma bakin criminal ne wannan.
Kidnapping.
Wallahi baka sani ba. Wallahi da kai da
Kidnapping.
A ba haka Ne wallahi ranka ya.
Kai bayani mana.
Wannan gaskiya.
Ka tsaya kana ta inda inda.
My dear, me ka
Me kace?
Ya ce my dear, me ka ki?
Wannan ce diya ɗinka? Kai, abin dariya, wai na kwance ya faɗi. Kai me ya haɗa ka da wannan zaka ce mata diya, magiya? Eh?
Wannan shi ne babban mai laifi. Kawo mana wannan bala'in, duk wannan masifan shi ya haddasa. Shi ya kamata a kama. Shi ma ne laifi.
Da ala ba na zuwa daga kafa kyali. Bari tukuna. A'a, bari ya gama hucewa gaba ɗaya ga iya ɗan ƙarfin nasa tukuna. Ba dai ka zo nan ba?
Wai me yake faruwa ne? Mai babana yadda za ka shi nan.
Ai hajiya lafiya. Na gan ku nan duk a tsaye muna firgita gaba.
Yalla bai, wannan duk shi ya haddasa wannan masifa. Shi ya kawo mana wannan tsinanniyar gidanmu take kisa. Kar ki ƙara ce mai yar. Kar ki ƙara ce mai yar kisa. Dan ni ban yi komai ba, ni ban
Kai! Kai! Hankali.
Daman babana ne ka ta gidan. Daga saka ne?
Shi ya ce mun ai kai karfa ne, kuma kai maye ne, duk abin da ka taba baya baya. Kawai kai ya gama lalata ka ne, ya bata masu.
Maye? Gidan karuwar ka kai mun budurwata, wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa sai na tona.
Yaro, me za ka tona?
Za ka tona me?
Me za ka tona?
Kai, duk abin da kake da shi, ka saki jikinka. Gaya mana bayani kawai. Domin in samu hujja za ta yi shi.
Shi ya yi wa yarinyar nan mai wake da shinkafa ta kasuwa ciki.
In ji uban wa?
In ji ka, tunda kai ne ubansa.
Wannan gaskiya ne.
Amma da za ka yi mana ƙarya?
Ba ma. Yau ai kai yanzu wannan hukunce-hukuncen da suka hau kanka ma sai Allah kawai sani, kafin ma kai alƙali ya zartar da nashi hukuncin, mu kamata ya yi maka bulala 500 saboda gaskiya ka ba mu wahala.
Yalla bai, ya kamata a kama wannan munafukan. Don wallahi ba za ta koma gidana ba.
To, daman me za ta je ta a gidan karuwai? Daman tsautsayi ne. Ba sai ta je ta zauna gidan karuwai ba, tsautsayi ne.
Yalla bai, kaga a gabanka yana zagin gidana gidan karuwai. Kuma na tabbata irin ku masu matsayi da mukami kuna zuwa gidana kuna hutawa.
Gaskiya ne. Muna patrol.
Don haka gaba ɗaya yayi mana jama'u ya zage mu.
Kai, ka aikata babban laifi. Ka aikata babban laifi. Wannan ba karamin magana ba ce.
Wannan
Ba inda ni za a kai mu.
Naɗa mata na jaki ko bakinta zai yi shiru.
Wallahi kar ki ga muna police station ɗan karan duka a nan gurin wallahi.
Dala da ka kyala wannan mara kunyar yarinyar, wallahi kan kika muna cikin station, wallahi ba zai hana miki ɗan banzan duka a nan gurin ba.
Mu kike gaya wa haka?
Duka? Bar ganin a gaban polisi, wallahi wanda ta fasa ɗan renin hankali kuma sai yi mata dukan mutuwa a nan wurin.
Ka fara kashin gado kenan.
Wallahi ka san ba ni ne ba wannan sa.
Kai, kai, in dai da kai da dan washi ne ko da ka rashin zuciya na
Ba abin da ya haɗa ni da shi wallahi.
Eh, ranka daɗe sa.
Kowa ya shiru. Har sa rufe muku. Yanzu nan ku saurare ne Yanzu duk wannan bayanan naku sun nuna dukkan kuma masu laifi ne.
kai.
Kun dukkan ku yi wa under arrest. A kama su a kai musu cikin sarkuna a riƙe musu.
Ba inda zan je, ni ba zan je ko ina ba. Ba sai dai za a harbi ni amma ba zan je ko ina ba.
Kai kuma bawan Allah me ka kana? Yo mata ta na gani.
Matarka? A ina ta zama matar taka?
Kai tsaya dakata kai. Kai ba kai ne ba aka kama ka aka kawo ka nan wurin injin motar ka yayi tsatsa.
Shine.
Ba kai ba ne ka zo ka ce wannan yar uwarka ce?
Ba na haɗi da ita.
A.
Wanga ba ni na haɗi ba, ita ta haɗi. Ba ni da alaƙa da ita.
Wace ce matar taka?
Wace ce matarka ko budurwarka?
Matata.
Ba kai ka ce min wannan matar ka bace ba kuma?
Matata ce na.
Wace ce mata ta? Wagga mata ta ke Ramatu arme kin kai bisa arme. Amma dalilin da yasa na saka ba komai ba ne illa zargina da an kai na arme ta na sace ta. Shi na naka so na maida ta.
Eh,
Ni na ce ni ka fita harka. Ni ka fita harka ta. Komawa ne na ce ba zan koma ba, ka ƙyale ni.
Ni ma ba ni gidanki. Ba ni gidanki. Domin labarin ki na same shi. Wanga gida da kika zauna. Komai sai da sun ka faɗa ne.
Wani labari kuma?
Yau wata abin da sun ga yau ba ku da labarin ta. Sida a gare ta ba. Sida.
Da?
Oga? Wetin be sida?
HIV.
Oga, wetin be sida?
S. Kanjamau. S.
S. S on time.
Na.
Baba.
Waye tura shi? Wane ne? Waye tura shi wai?
Ni na ture kai.
Me ya faru?
Ni na ture kai.
Ya.
Ni na ture kai.
Akan me ya faru?
In dai ta kamu da kanjamau, na kamu da kanjamau.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na shiga.
Mene?
Yaro, yaro.
Kanjamau?
Oga, idan mutum ya shiga ɗakin mata, suna ne na kama yana same shi.
Ayo, ni ba likita ba kai ni menene duba waɗannan ne abin tausayi.
Eh? Daniel.
Kai.
Eh.
Zo, zo biyu. Ka kama ta ce ka tafi da kule.
Da cutar?
Gibson, senior officer, front.
Charlie everywhere. Welcome, sir. You are welcome, sir. Thank you. Yes.
Dama na samu kamar minti 15 ina tsaye ina jin kyasa-kyasan nan. Ban shigo ciki ba. A wasu hali sa.
Kaga police station duk da baki ɗaya tun daga kai zuwa kaina duk masu laifi ne.
Nan wajen.
A kai ni fito ɗin kai ne, kar a kai ni gudu da
Zan canja maka waje daga nan wajen. Ba za ka iya riƙe wannan bishiyar sa. Zan canja maka waje. Kuma da kai yanzu na dakatar da kai a nan wajen. Zan kawo wanda take Inspector.
Sir!
Ba kai ba. Wannan.
Daga nan ina magana, ba ina sama ne?
CP ne kai.
Ina sama ne ba?
Ya aka yi ka bar gemu a kasin ba a haɓaka?
Kana
Police officer.
Kana
Wannan is against the rules na police officers. Saboda haka dalilin wannan da kai da inspector da na shigo baka sa hular ka ba. Ka gani. Ba na buƙatar.
Sir, I will put you in the set.
Ko biyu ina buƙatar ganin ku a ofisina. Kun ji ko? Ina buƙatar ganin ku a ofisina.
Okay, sir.
Eh. Kun ji ko?
To, sir.
The two of you.
Okay, sir.
Yau fa. Yau
Dole, dole, sir.
Ku riga shi zuwa.
Waye senior ranking officer?
Ranka daɗe sir.
Kofur.
Yes, sir.
A mai da DPO da Allah. Kuma ce.
Okay, sir.
Take him, take him, take him. Go back, go back.
Ranka daɗe, na ji daɗin wannan nauyi da ka ɗora mun. Domin ka maimaita tarihi rabon da ai wannan mukamin tun 1949 lokacin Turawa da aka tura Sajan ɗan bera garin Daura.
Shikenan. Kai filing din case ɗinsu.
Okay.
A rubuta komai. Zan turo DPO da zai substitute ɗinsa.
To, so kenan kada kowa ya tafi.
Case ɗin kun san sa.
Eh, insha Allah.
Kuma kun san yadda kuka fara aiki a kansa. So ku ɗora aikin ku, kar ku tsaya a kai. Tunda ai DPO shi ne last person da zai magana a kai abin da ya kamata. Saboda haka duk abin da kuka ɗora kai, wanda muka kawo na gaba shi zai zartar da abin da ya dace. Wannan shi ne magana. Thank you.
Kashe da za ku bani iyali na. A zan saka sel ba ka ji abin da mai gida ya faɗa ne? Ni bin sel. Dole za ka zauna kai kai ban zakuwa cikin kai kai wallahi ka kiyaye.
Alhaji, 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 Ba na ban fi karan ba.
Kai ba za ka saurari magana kwamishina ba.
To kwamishina ai ya tafi ko wace in bi shi.
Ka kiyayen wallahi.
To dan me za ka tsare su?
A'a. Yanzu kai yaro shikenan, a'a, kai ka kamu da kanjamau kenan, ni na kamu da kanjamau. Kai ne fa ka jefa ma cikin wannan tsiyar fa. Kaga yanzu shikenan kai ka kamu da kanjamau, ni na kamu da kanjamau.
To ai baba, ɗaukar sa ɗaukan amarya ne mata.
Ye?
Ɗaukan amarya ne mata.
Bai kaga kai kenan.
Ɗauka ɗaya fa.
In dai ka kamu, to ka gani ma na kamu. Kai baka sani ba, kaga police station ɗin nan, kaga charge motion ɗin nan, ranka ta kowa ya kamu.
Har
Har DPO ma. Ba wani wannan, ai ba wani wanda zai tsallake.
Kana ji?
Har ɗan inyamurin nan?
Har inyamurin nan, har wannan ɗan sandan ɗan ramamman nan.
Shi.
Eh, mai turancin nan. Ya kamu. Kuma ka san babban ɓacin rai, matar aure ce. Ai matar aure ce. Ka ga nan tsiyar take.
Mata aure?
Ka ga tsiya kan tsiya kenan. Eh, matar aure ce. Wannan mai garin nan, mai babban rigar nan, wannan shi mutumin Nijar ɗin nan.
Eh ba, wannan ba are.
Eh, mai sakwatancin nan. Ka ga wannan shine mijinta.
Ba are ne kenan.
Eh, mutumin Nijar ne, ba dare ne.
Shi ne mijin.
Shi ne mijin. Ina shigowa ya ƙare wa ‘yar ƙwaisa kallo. Kasan sai da ya kalle ta. Yace to wannan matar aure ce, matata ce. Ta rigima. Kawai da ya ga ta ce ba za ta ba, sai ce to daman kina da ciwo. Kina da tsida. Sai da yake tsida sai DPO ya gane, sai aka ce to kanjamau kenan da Hausa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, kaga shi kenan kuma daman yar kwaisa ɗin nan fa. Kaga wannan yar kwaisar?
Eh.
Cikakkiyar yar bariki ce.
To baba kawo
Cikakkiyar yar bariki ce, ta yi gogayya, ta yi dambarwawa, ta zagaye ko'ina kan harkar bariki. Tana shigowa daman da ta kalli Jummai Jarka. Sai kawai ta ce wai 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 wai, sai ta kama sunan Jummai Jarka. Sai ita ma Jummai Jarka sai ta kama sunan yar kwaisa. Sai na gane eh yaƙin ruwa ya samu sakaina.
za mu tatar da mu je.
Sai dai kawai mu jira wannan, ka san arhaja ki nisan kwana. Ka je garin tsome tsomen ka ka tsomo, na je garin lalibe lalibe na lalibo.
Wallahi baba, wallahi baba ɗauka ɗaya shiga ɗaya na yi wallahi baba.
Eh, sai ka jira kawai. Da an fara kuraje kuma sai tajewar kai kuma sai rama, shikenan sai gado.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shikenan kuma daga nan sai tashin zance sai dai ka jana cewa Allah ji kandan kundalu.
Sai ka jira kira.
Kurin dai kawai wannan sai dai Allah ya kiyaye.
Idan ka ƙi ji ai ba ka ƙi gani ba, da na sani ke ya ce. Na tsinci kaina yanayi mai muni, rabbi mun tuba.
Idan ka ƙi ji ai ba ka ƙi gani ba, da na sani ke ya ce. Na tsinci kaina yanayi mai muni, rabbi na tuba. Idan min ƙi ji ai ba ma ƙi gani ba, da na sani ke ya ce. Mun tsinci kanmu a yanayi mai muni, rabbi mun tuba. Ni Ramatu sunana ne randa laganina. Na baro iyayena na taho yawan duniya na. Muna zaman kanmu cikin wannan gida muna barna. Ba ma tunanin akwai mutuwa balle mu daina. Yau dubun mu ta cika mun kwaso ciwon kanjamau ba mu shirya ba. Idan min ƙiji ai ba ma ki gani ba, da na sani ke ya ce. Mun tsinci kanmu a yanayi mai muni, rabbi mun tuba.
Ni ɗanka ne ɗan kundalo, kalle na baba. Amana ta tarbiyya ta na hannunka baba. Ka bari na babu karatu, sana'a ban iya ba. Ni duka abin da na yo koyo na gunka baba. Ni ma rayuwata ta ƙare, ƙuruciya ta ban more ba.
Idan min ƙiji ai ba ma ki gani ba, da na sani ke ya ce. Mun tsinci kanmu a yanayi mai muni, rabbi mun tuba.
Ni ɗayaro na tafi ka kure, na zubi da girmana. Na zubi da darajata ta uba gurin ɗan cikina. Hata kai a bariki mun haɗa nema ni da ɗana. Kiran da ashe kin zo da guba kika bani ƙauna. Wayo rayuwata ta ƙare, zan bar duniya ban shirya ba.
Idan min ƙiji ai ba ma ki gani ba, da na sani ke ya ce. Mun tsinci kanmu a yanayi mai muni, rabbi mun tuba.
Tuba.
Allahu mun tuba, Al-Ghafur mun tuba.
Yafe mana in ba
rahamar ka ba za mu sha ba.
Yafe mana in ba
rahamar ka ba za mu sha ba.
Ina za ka da daddare haka?
Wajen baba zan yi.
Shi ne har da fesa turare? Ko dai an shirya man kanwa ne?
Ni dai baki ji haka daga baki na.
Ni dai bana so ka ɓoye min komai.
Ai ko ba komai dai ka tsaya mu gaisa tukuna ko?
Idan ka ya rufe ne?
Dan Allah ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni dan Allah dan Annabi. Ko kana so ka haɗa ni faɗa da aminiyata ne?
Dama tun farko kafin gabatar da kaina na san cewa ba ƙaramin ƙalubale zan sha a wurinki da fama ba. Saboda haka shirye nake in fuskanci koma wani irin wulaƙanci ne a gurinki.
Ni kaɗai ce mace da za ka naci ka ce dole sai ka aure ni?
Wai da Allah da wa kake ta waya ne tun ɗazu a waje?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sabuwar shekara ta kankama da sabon al'amari. A fanni na tsaro shiri mai gabatar da darasai.
Da Allah ka saurara ni.
Asnanic Mobiton ke gabatar da Matar Mamman. Matar Mamman.
Kuma ƙawarki ce.
Na fi ka sanin haka.
Matar Mamman.
Wannan tambayar da kike min akwai zargi a cikinta.
Haba mamma, wannan irin cin amana ne.
Fa'idar darasi ɗiban ilimi. Matar Mamman. Fitattun haɗaɗɗun kalamai na haɓakar birnin maso. Matar Mamman. An yi tsare-tsare masu dace. Matar Mamman.
An zo daidai gurin.
Mamman ba mutumin banza ba ne.
Kina tunanin za ki iya auren mutum kamar Mamman?
Ba za ki samu bacci mai daɗi ba, wannan wani irin rayuwa ne.
Ya za ki ɓata mijinki rai ta yadda har zai fusata ya fita haka?
San tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki.
Na lura cewa a sigar maganarki akwai zargi a ciki.
Asiya, ina so ki aure mijina Mamman. Asiya,
Ki daina zargina akan kalamaina.
Ki taimaka ki aure mijina.
Haƙiƙa Mariya kin samu taɓin hankali.
Dan Allah ki taimaka ki aure mijina.
Allah ya tsari gatarina da saran shuka.
Ribar sasanci cikin auratayya, ribar haɗin arziki aure ya tabbata. Sabo da faruwa cikin rayuwa, labari mai sanya yawan jinjina abubuwan da suka faru cikinsa.
Dan Allah ki cece ni, ki ceci mijina.
Me ya faru da ke da mijinki da haku ke neman ceto na?
To shikenan, watsa min gidan.
Dan Allah a yi haƙuri kada zumuncin mu ya lalace.
Shikenan, na amince. Na miƙa miki amanata a hannunki da kuma mahallicina.
Allah ya ba mu iko.
Labari Nazifi Asnani, tsara labarin Nasiru S. Gwangwazo, Matar Mamman, shirya Usman Ma'azu, ɗaukar nauyi Sani Mai Iyali, ba da umarni na shirin Aminu Saira.
Maryam barki ki ci amarcin ki har sai kin gaji, sai mu fara raba kwana.
Ƙirƙirarren labari wanda ya zo da kora da kafa.
A kin cika alkawari uwar gida. Soyayya ce wannan gunka mai gida. Matar Mamman ke ce na fara yi wa baiti. Matar Mamman ki zama haske kike har da walƙiya.
Matar Mamman.
Your child deserves quality in the education he receives. In this era of information and communications technology, you need to enroll him in an e-schooling. Elite International School is the place. We have seasoned professional, experienced and dedicated teachers. At Elite International School, the state-of-the-art teaching and learning accredited facilities speaks volume of our preparedness. Interactive boards in all classes. We have standard power electricity generating sites. Let's handle your child's education today and we change him for good forever. We are situated behind Belmore House, Gwarzo Road, Rijiyar Zaki, Kano. Telephone 0803 5924 729. Email eliteinternationalschool@gmail.com. Elite International School, Kano. Through learning, we flourish.
Ma me yasa za a min haka kuma?
Kaddara ce. Kaddara ce ta zo da haka.
Wani irin mummunan kaddara ce da ba za ta zo tuntuna ba, sai da ta bari mun shaƙu da juna. Kai Jummala, ko da dai akwai kaddara, akwai kuma sanadi.
No woman wants to be in submission to a man who isn't in submission to Allah. The Kannywood Small and Mighty producer, Abdulaziz and Small and Global Time Movies bounces back with Jummala.
To bari in gaya miki, da hakan take. Ni kaina ba san ki nake ba.
Zan ɗauki mataki a kansa tsatsaura. Na san me zan masa.
Wallahi yayi, ina bayan ka. Don abin yana ci min tuwo a ƙwarya, yana damuna wallahi.
Ni fa a wajena zaman da zaki a gidan nan, zaman wahala zaki tamkar kare a karo.
Two lovebirds vows to live together forever in love, peace and harmony. Jummala. Sadly, her parents reject her choice for undisclosed reasons.
Shashashar banza, shashashar wofi, wadda baki san inda ike miki ciwo ba. To an ƙi ki auri falalinki, abin da zaki.
Na shiga uku. Wace irin masifa ce take shirin tunkaro ni? Ya zan yi da rayuwata?
Jummala, ɗago kanki. Wane ne mahaifinki?
Kai ne.
Jummala, a matsayina na mahaifinki, na umarce ki da ai wannan al'amari.
Kenan baba, na amince tunda umarni ne.
Both of them are now living in torment, pain, and anguish. Jummala.
Kakanni na talakawa ne, iyaye na talakawa ne, ni na auri talaka, kuma sannan haifi ya ta auri talaka, ba zai yiwu ba.
Ka karya gwiwa ka kenan, gwiwa ka ta yi sanyi.
Dama ni tun a baya ina so in magana, amma da zarar na buɗe baki ina so in ce wani abu ne, sai ta riƙa cewa ita gaskiya rufa mata asiri kan in ci gobe.
Ka ji tsoron Allah.
A'a, kin ga, shiru da bakinki da Allah.
Screenplay Hussaini Ungwa Uku, co-producer Abdul Baga Hotoro, producer Abdulaziz Dan Small.
Lalle ya zama wajibinka ka saki Jummala saki ɗaya.
Jummala, directed by Ali Gumzak Sak.
Behind every successful man there is a woman. Wannan kyautar ba ta kowa bace illa ta
Wasan Maza. Wasan Maza.
Ki gaya wa masinja cewa wannan abincin da ake ba karnuka an kawo.
Saboda wannan matar yaƙin kwana a gida sama da wata ɗaya. Kake wulaƙanta ni kamar wata jimammiyar fata. Ya cuce ni, ya ha'ince ni, ya hana ni zumunci da kowa. Yanzu saka yadda zai min kenan.
Be kind, generous and honest to the people you meet on your way to the top, because they are the same people you meet on your way crashing down.
Kaddara ta riga fata.
A shi dama ba suna kake ba, baka suna da wani cikin farin ciki.
Zai fi kyau idan kika tafi gidanku dan a can zaki zauna.
Amma ba ka yi min adalci ba. Kuma ka tozarta ni, ka ci mutunci na. Me nake maka wanda ba ka so?
Kullum kiransa shikenan, wai ita ba ta da wani gata sai Allah.
Small and mighty producer Abdulaziz M Small and Nasakar Global Concept presents Wasan Maza.
Kishi ba nake ji. Dan shi ina so in sha ruwa.
Ni kake jira na zo na baka ruwa ka sha? Ba ga ruwan baka ɗauka ka sha mana.
Kamar baki da imani ki ɗauki ruwan ki bashi kike cewa ya ɗauka ya sha.
Ki da Allah rufe min baki. Ke da kike da imani ki zo ki ɗauka ki bashi ruwan mana.
When you have little or no respect for your spouse, Wasan Maza. When mistreatment, maltreatment, and dishonesty becomes habit, Wasan Maza. When mingling with bad friends, bad girls, and parasites becomes your passion, Wasan Maza.
When God Almighty tests you with a strong calamity, Wasan Maza. When trouble thickens around and you need a shoulder to lean on, Wasan Maza.
Na ga kina hawaye.
Ina hawaye ne saboda keta hatina da kai na cika burina. Ina hawaye ne saboda baƙin ciki da haƙuri da kana na ɗauka.
Wasan Maza. Screenplay Zainab Abubakar and Munzali Bichi. Co-producer Abdul Baga Hotoro. Produced by Abdulaziz Dan Small.
Oh! Ina fata wannan kotu mai adalci za ta yanke wa Malam Ɗanladi Mugu hukunci daidai da abin da ya aikata.
Da wannan kotun mai albarka ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Idan ban nuna ma iyakar ka ba shage nake. Kai ƙarya!
Wasan Maza. Directed by Sunusi Oscar 442. Wasan Maza. Wasan Maza. Coming soon to your homes.
To ni me na tare mata?
Baki tare mata komai ba.
Haka ne?
Ya wuce wai. Eh?
Yar mai ganye.
Ina ta sallama babu wanda ya ansa min cikin ku, lafiya?
Ku amsa mata.
A sallamar ma sai an ba ku izini za ku amsa min sallama? Me ke faruwa ne ne?
Mama, ba abin da ya faru, shi ake gani yanzu.
An ƙi a shiga. A matsayina mahaifiyarki a gidan nan?
Kana gab da rasa ta kamar yadda ka rasa tsohuwarka.
Ta zo ta durkusa a gabana ta ban hau. Sannan kuma duk zakin da yarki ta mun ta maimaita shi a kanki.
Yar mai ganye.
Ke baby, ba ni kuɗi na. Rauniya kawai.
Na sani idan na bar miki kuɗin nan ƙarshe a roci da ko ƙare.
Ai gwara ni shaye-shaye nake yi, ke kuwa fasata fa kike yi fa.
Ba ni wayata.
Dalla gashi wannan jakar wayan ma wani daraja zai yi.
Allah ya shirye ki.
A'a, taɓi ja. Allah dai ya shirye mu gabaki ɗaya don kowa da nata a jikinta.
Kai wane ne? Ina gidan yake ma da sai ka kafa wa mutane doka sannan za su shigo?
Kuma